Jamhuriyar Nijar an shiga wuni na uku na babban taron ƙasa da ke gudana a Yamai, babban birnin ƙasar. Da kusan mahalarta 700 da aka rarraba a cikin kwamiti-kwamiti za su yi nazarin muhimman batutuwan da ake son cima, waɗanda kuma su ne za su kasance madogara ta gudanar da mulkin riƙon ƙwarya a Nijar ɗin kafin a dawo da ita kan tafarkin dimokuraɗiyya. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya duba mana yadda taron ke gudana, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ya zuwa yanzu dai kowane kwamiti daga cikin kwamitoci guda biyar da aka girka na ci gaba da gudanar da ayyukansa, ciki har da kawo cikakken tsari ga fannin shari'a da 'yancin ɗan adam. Akwai kuma batun sake alƙiblar siyasa cikin yanayi na demokaradiyya wadda za ta dace da gaskiyar lamarin ƙasar ta Nijar da ma gamayyar ƙasashen yankin Sahel. Sannan akwai batun tattalin arziki da samun ci gaban ƙasa mai ɗorewa. Mudi Musa ɗan jarida ne, ɗaya daga cikin wakilan 'yan jarida masu zaman kansu da ke halartar wannan zaman taro.
Tun jiya zuwa yau ana ta muhawara, ana ta canza miyau, kuma mutane suna ci gaba da kawo ra'ayinsu game da jagorancin da ya kamata a ce an shunhuɗa a ƙasar Nijar. To kayan ma a buɗe taron, an gayi cikin kundi mai tahiyar da taron da cewa janyewan wani daga cikin mahalarta taron ba zai hana taron ya ci gaba ba, kuma bai hudda komi ga shi tsarin wanda aka yi na taron.
Lalle sanin kowa ne dai, kafin soma wannan taro an ji wasu kungiyoyi kamar babbar hukumar lauyoyi ta ƙasa da ƙungiyar da ke kula da yaƙi da cin hanci ta Transparency International Reshen Niger sun fito ƙarara sun sanar da aniyarsu ta ƙauracewa taron bisa wasu dalilai da suka bayyana. Amma kuma a cewar Gamace Muhammadu, shugaban ƙungiyar kwadago ta Itan da ke halartar taron, ya ce lalle waɗanda suka yi wannan ƙorafi kafin taron 'yancinsu ne, wanda kuma ya kamata a ce an saurare su.
To, zancen ƙorafi ko wani cece kuce wannan ba za a rasa ba, kuma wa'ansu ƙorafin su gaskiya suna da gaskiya, tunda wa'ansu an manta da su, wa'ansu kuma ba a ba su kason da ya kamata ba, kenan adadin mutanen da ya kamata. Wannan kuma ya kamata da a diba shi, tunda taro ne ake na 'yan ƙasa, ya kamata duka gungu gungu ba a mance kowa, tunda kowa ya kamata ya sa albarkacin bakin shi, saboda mu kuma Nijar muna so kan mu kuma gidan jiya na Gwangwaje.
'Yan ƙasar ta Nijar daga ko'ina dai suna da damar tsoma nasu albarkacin baki cikin rukuni daban-daban da ke tattauna ɗigo-ɗigo na wannan babban zaman taro. Ga misali, kwamitin da ke kula da shari'a da 'yancin ɗan adam, yayin da na duba ya samu saƙonni kusan 600 na masu tofa albarkacin bakinsu. Kuma wanda ya ɗauki hankalina shine jawabin Saini Idde Abubakar, wanda ya ce wannan kwamiti naku kwamiti ne mai wuya, domin shari'a ita ce gimshiki ta zaman lafiya da ci gaban ƙasa, inda 'yan ƙasa za su zama na ɗaya a gaban shari'a, sannan kuma a ɗauki matakin toshe katsalandan na magabata ko masu faɗa a ji a cikin harkokin shari'a. Sannan kwamitin sake duba ƙiblar siyasa da manyan ma'aikatu na ƙasa da kuma kwamitin tattalin arziki da ci gaban ƙasa mai ɗorewa, dukkaninsu su ma sun samu saƙonni kusan 606. Sai dai da na tambayi ɗan jarida Musa Mudi, ya ce yadda yake ganin ana fafatawa suna da yakinin samun kyakkyawan sakamako ga wannan taro.
Lallai muna iya sa ran kwanaki biyun da suka yi saura lallai za a huto da abubuwa wanda za su gamsan da kowa, wanda kuma za su kawo dalili na ƙasarmu ta bunƙasa.
A gobe Talata ne dai ake sa ran dukkanin rukuni-rukuni guda biyar za su hallara a wuri guda domin kowa ya bayyana sakamakon aikinsa, kuma idan an kammala waɗannan kwanaki 5, babban kwamiti na ƙasa zai ci gaba da daidaita sakamakon ayyukan da ƙananan kwamitoci suka yi kafin a maika cikakken sakamako ga hannun shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani da hukumarsa ta CNSP da kuma gwamnati. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Amma ka san wani abu, da farko na yi da kuraje tun da hadda tansiyon takammin da ya shigo. Amma mi ya ƙara bani daɗi sai magana mai girma gubernar Ba'are, Ba'are na kukan yaji, ga gidan ku ga na arado, in tacce kwaron ku ce mata kwansam. To Ba'are yau shi ya ƙara birge ni saboda ya wanke 'yan siyasa kuma ya gaya musu gaskiya. Ko mutum ya yi da kuraje, in ka dibi wannan magana ta gubernar ɗin Niyami, wallahi sai ka ji ƙarhi. Na rantse da Allah nake ce muku, kaina amsa da ciwo da na gani sai da barka kuwa. An ka ce miki ganin ce mugu abu da masifa na gani, an ka ce ina take da ce ga su can. Mutane sun kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwaddi be shi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma halaka. Kai, ina dalili? Kai, wannan mutunan inda Sharli mutunan kirki na, na rantse da Allah da Sharli ya bar duniyan ma ba ko Nijar ba. Da ya tahiya tai ya bar ma Allah duniya tai, saboda ni ganin nika yau kan da an kai mai huda ai mai walakanci na.
Duk da dai mai girma Cani na ga huskan nan yau ba sake take ba, bai ga dariya, ban san to mutum bai san abin da a cikin ran mutum ba, ko ba gaskiya ba. Mai yiwuwa yanayin duniya na, mai yiwuwa akwai wani abu da an kai da bai ji daɗi, amma dai mu mun yi ta masharli kukuwa. Kuwa dai yau da yara da uwaye da kakin ne da kamakun ne mun taru mun kuwace shi. Na rantse da Allah, duk wanda aka takaicin Sharli yau ya tai wurin nan yana ɗan shin dama. Ba dan komi ba, saboda ai da ya ga Cani ya hita da gudu a guje bar sal'in nan, dan ya san 'yan duniya na horme shi, kuma soja ba su iya raba mu da shi. Wallahi. Kai, Allah Ubangiji ka ƙara ma annabi daraja sallallahu alaihi wasallam, kwacce ba ya son Allah, wallahi sai Allah ya ki shi. Dan Sharli ya ki Allah da manzo ne, kuma yau gashi Allah ya tona mai asiri da ran shi, yana ganin inda aka yi mai kuwa. Waɗanda ko hucewa suka yi ba a bari ka huce, ko malar irjansa gare ka ba a huce sai ya huce. Yau ga Sharli shi ga biɗe shi gudu. Kai, duniya gar ka ganta wallahi ta iya kowa, inda ka ga bata waiwayo mutum bata tashi na ba. Kowa ya kwantar da hankalin shi, Sharli tashi ta ƙare bi iznillahi rabbi. Wallahi zuwan da ya yi wurin nan ya yi regrete, in kuma ma dan shi gama mu da soja an gana kuma ya yi regretan zuwan ma bai yi ba, zuwan ma da ya yi wallahi ya regretan shi. Don haka mu mun gode ma Allah, alhamdulillah. Wallahi da farko mun yi da kuraje, mu da IDK muke kusa da kusa, muna ta mun yi da kuraje, amma da mun ka fara jin discours in nan na soja amma da kan suna game da martani, yaron nan kuma slogan mai slogan in nan shi ma ya hito ya yi magana. Kai, mun ka ga daidai gaskiya dai Sharli ashe ba kowa bayan shi. Sai mun ka ji ma mutane sun ware magana ana Allah ya isa Sharli, Allah ya isa. To kuma sai mun ka ji daɗi, mun ji daɗin zuwan shi saboda ya ga walakanci shi. Ai inda ma mutuwa yayi, wallahi ya yi mai rayuwar da ya shiga yau.